A cikin wannan babban birni na Bauchi, Bahaushe ya ce Bauchin Yakubu, ne kuma na ce Bauchin Izala da Sunna. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na ƙasa da ƙasa wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta tarayyar Najeriya ta shirya a wannan gari na Bauchi. Sai dai wannan karan an jefi tsuntsaye da yawa da dutse ɗaya. Daga cikin abin da ƙungiya ta yi, an gabatar da babbar semina ta ƙasa baki ɗaya domin fastin maluma masu zuwa tafsirin Ramadan. Bara shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, ta ƙarƙashin kwamitin tafsiri na ƙasa, an yi postin ɗin maluma da suka kai malami 713 da alaramomi gangaren gangaren mahaddata Alƙur'ani 713. Wannan iya postin da aka yi a mataki na national, banda postin da aka yi a mataki na jihohi da ƙananan hukumomi, banda postin da aka yi na ƙasa da ƙasa. Akan tura masu tafsiri zuwa jamhuriyar Nijar, akan tura masu tafsiri zuwa ƙasar Ghana, akan tura masu tafsiri Benin Republic, ana postin masu tafsiri a ainihin ƙasar Togo, ana postin malamai masu tafsiri a Cote d'Ivoire. Akwai malamai da ake postin su yi tafsiri a jamhuriyar wato Cameroon. To banda irin waɗannan maluma da ake posting, wannan iya wanda aka yi posting a cikin gida Najeriya ne. Yau aka kammala wannan semina ta ƙasa baki ɗaya, inda a nan ne ake ba maluma saƙon da za su tafi da shi a cikin watan Ramadan. Yadda a cikin watan Ramadan mutane suna natse, hankalinsu na jikinsu, za a zaunar da su a ba su tarbiyya ta wata ɗaya. A cikin wannan wata ɗaya duk wata shirka da bid'a matsiyaciya sai an bata dismiss letter. Bayan semina da aka yi ta masu tafsiri a cikin wannan gari na Bauchi, an kuma gabatar da program na da'awa committee wanda aka aika da maluma kowane lungu da saƙo na jihar Bauchi. A wancan wa'azin ƙasa da aka yi a Zaria a jihar Kaduna, an yi posted ɗin maluma da adadinsu wato yake da yawa ƙwarai da gaske zuwa kowane local government. To wannan karan ma ba local government da gunduma da ba a tura masu wa'azi ba. A wannan karan an yi postin ɗin maluma 129 a ƙananan hukumomin da ke jihar Bauchi. Sun gabatar da sallar Juma'a a masallatai, an gabatar da wa'azuzzuka wa matasa 'yan gabadai gabadai, 'yan ko sunna ko kafar katako. An gabatar da wa'azuzzuka wa mata, matan na masu hijabi, waɗanda in muna so ɗan siyasa ya ci zaɓe za mu ɗan musu ishara, mu ce marar aminkum munkaran falyughayyir. In muna so a kwantara shi da ƙasa. To an gabatar musu da wa'azi a kowane lungu a wannan jiha ta Bauchi. Sannan bayan wannan an gabatar da mitin na kwamitin welfare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wanda yake ƙarƙashin ofishin Dr. Ismaila Basirka, su ma sun yi taro a cikin wannan gari na Bauchi. Sannan yanzu ake gabatar da program na huɗu, wato shine wa'azi na ƙasa da ƙasa. To ina addu'a wayannan aikace da aikace da aka yi, Allah ya sa musu albarka. Mai girma gwamna, kuma ina maka albishir, duk wayannan aikace aikace da aka yi, in Allah ya yarda cikin ladar da Ubangiji zai bayar akwai percentage da kake da shi na wayannan ayyukan gaba ɗaya da Allah zai baka. Ba don komai ba sai saboda gudunmuwa da ka ba da domin ɗaukar nauyin wayannan aikace aikace. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa.
Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya taimake ka, ya maka jagoranci. Inda za ka yi daidai Allah ya ƙarfafa ka, inda za ka faɗa kuskure Allah ya gwada maka ya baka ikon kaucewa. Masu son su ga bayanka, masu son su ga bayanka, to Allah ya sa su ga bayanka, amma a masallaci. Kana sahun gaba, suna sahun baya. Shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, ina tabbatar maka idan ka hawa wannan mimbari zaka ga abin da zai sanya idanunka. Ni dai daga inda nake tsaye, gabar da yamma, kudu da arewa, ban ga ƙarshen ɗan adam ba. Bayin Allah sun zo su ji maganar Allah. Ne ina ganin watakila har da 'yan izalan aljanu aljanu sun shigo cikin garin nan na Bauchi. Ba dogon wa'azi zan yi ba. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. Wato 'yan izala muna da wani abu. Za ka zagi malaminmu mu ɗaga maka ƙafa. Ka zagi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna kallon ka mu ƙyale ka. Ka zagi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, muna kallon ka mu ƙyale ka. Ka zagi Awwal Albanin Zaria, muna kallo ba mu tanka ba. Ka zagi Sheikh Abdullahi Balalau, muna kallon ka ba za mu ce komai ba. Ka zagi Sheikh Yakubu Musa, ba mu tanka ba. Kun san dalili? Wannan personal issue ne, za ku je gaban Allah ku warware wannan a ranar tashin alkiyama. To amma idan kana so ka ga idanmu ya yi ja, idan kana son ka ga tsawonmu, to ka zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ka zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ne idan baka san me ake cewa turnuku ba, to zaka gan shi da idanunka har ka taba shi da hannunka. So tambaya a nan gurin shine, wai me yasa Ahlus sunna a duniya suka damu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba a zagin sahabbai su yi haƙuri, ba a zagin Sayyidina Abubakar su yi haƙuri, ba a zagin Sayyidina Umar su yi haƙuri, ba a zagin Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, ba a zagin Aisha, ba a zagin Hafsa, ba a zagin Sauda, ba a zagin Juwairiya, ba a zagin Maimuna, ba a zagi, ba a zagi, ba a zagi, ba a zagi. Wai me yasa muka ɗauki rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar su da girman su da muhimmanci? Mun yi wannan ne saboda abin da addinin musulunci ya zo da shi, saboda kima da daraja da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shi. Yanzu an kirkiro da wata shegantaka ta wayannan dai masu baƙaƙen kayan nan. Kaga mutum ga baƙar riga, ga baƙar hula, ga baƙin wando, ga baƙin takalmi, ga baƙin ido, ga baƙar aƙida, yana tafiya kan baƙar kwalta, kuma ga baƙar tuta, sannan ga baƙar zuciya, kuma ga baƙin bala'i. An zagi Abu Huraira, muna ji. An zagi Mugira bin Shu'ba, muna ji. An zagi Aisha radiyallahu anha, an ce mata indo ƴar garbati, aka gaggasa mata baƙaƙen maganganu, muna ji. An zagi Hafsa, suna nan ana ta yin wannan. To ku saurara ku ci. Ba ka iya yin musulunci ba tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wai ma tambaya, me ake nufi da sahabi ne? What is the definition of sahabi? Idan aka ce sahabi, me ake nufi? Kalmar sahabi tana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko a harshen Larabci a luga, ma'ana ta biyu a shari'a ta addinin musulunci. Ma'anarta a luga, in ka duba Lisanul Arab, za ka ga an bata ma'anoni da yawa, amma duka ma'anonin idan ka tattara su za su dawo da kai zuwa ga ma'ana guda biyu: almulazama wal inqiyad, lizimta da kuma jawuwa. Idan ka lizimci abu baka rabuwa da shi, koyaushe kuna tare da shi, to sai a ce ka zama sahabin abun. Kenan waɗanda suka lizimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama sahabban wa? Sun zama sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ita wannan kalma ta sahabi, Qur'ani ya ambace ta wurare da yawa don ya nuna alaƙa da ke tsakanin wani da wani ko tsakanin wata halitta da wata halitta. Ana ramma, idan ka je cikin Suratul Kahfi, Allah ya yi amfani da kalmar. Allah ya ce wa kana lahu samar.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Me ya ce? Wato faƙala li sahibihi, sai ya faɗa wa abokinsa. Abokin sai aka ce sahib saboda sun lizimci juna, ba sa rabuwa da juna. Ƙara matsawa gaba, ƙala lahu sahibuhu.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سويك رجلا.
Kun ga nan ma ƙala lahu sahibuhu, an ambaci kalmar sahabi ko ba ambace ta ba? Je ka Suratul Tauba, illa tanfiruhu tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Yaushe?
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake faɗawa sahabinsa wanda yake lizimtarsa. Nan ma Qur'ani ya ambaci kalmar mai, ya ambaci kalmar sahabi. Ana ramma, ba nan ne kadai ba, Allah madaukin sarki ya ce wa ma sahibukum.
وما صاحبكم بمجنون.
Nan ma da aka ce wa ma sahibukum, kalmar wato sahabi ta ƙara fitowa a cikin wannan ayar. Ba nan ba, inna balawnakum kama balawna ashabal jannati idza qasamu.
كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Shi yasa ƴan wuta waɗanda in suka shiga wuta za su lizimce ta, ba ta rabuwa da su, ba su rabuwa da ita, sai Allah ya kira su sahabban wuta, ya ce ula'ika ashabun nari.
أولئك أصحاب النار.
Kai suka baro.
هم فيها خالدون.
Shi yasa ƴan aljanna da in sun shiga aljanna ba su rabuwa da ita, ko yaushe suna tare, sai Allah ya kira su da abokan aljanna, sai Allah ya ce ula'ika ashabu.
أولئك أصحاب الجنة. هم فيها خالدون.
Ana rama, waɗanda za a ba su littafin su ta hannun dama, sai Allah ya kira su da abokan dama. Wa ashabul yamini ma ashabul yamini.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Yace wa ashabul maimanati.
وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Yan banza da za a ba su littafin su ta hannun hagu.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Tsallaka gaba, wa ashabu shimali ma ashabu shimali.
أصحاب الشمال في سموم وحميم.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Wato kenan wannan kalma ta sahabi ta zo wurare da yawa Alƙur'ani mai girma, amma duka ma'anar da take bayarwa shine lizimta da ke tsakanin guda biyu, wannan na tare da wannan, wannan na lizimtar wannan. Wannan shine ma'anar sahabi a harshen Larabci. Amma a shari'a ta addinin Musulunci, wanda ake cewa sahabi shine mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa mu'minun wa mata alal islam.
Na'am.
Mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata alal islam, shine duk wanda ya taba gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai ka taba gamuwa da annabi kuma aka yi sa'a ka yi imani da annabin, sannan ka mutu akan addinin Musulunci, kai ake cewa sahabi.
Na'am.
Kenan ko da makaho ne, dan ba cewa aka yi marar annabi wanda ya ga annabi ba.
Na'am.
Me aka ce? Mallakiyan nabiya, wanda ya gamu. Kana iya gamuwa da makaho ko baka iya gamuwa da makaho? Wanda yasa makafi da su Abdullahi ibn Ummi Maktum su ma suka zama sahabbai, duk da ba su taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idanunsu ba. Kenan waɗannan da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ganshi, su ake cewa sahabbai. Su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴansu annabi ya aura, sun auri ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi In za a je fagen daga, su ne sojoji da kwamandoji. A masallaci su ne mamu. Annabi ya kai Fatiha su ce amin. Da su Annabi yake cin tuwo, da su Annabi yake shan ruwa, da su Annabi yake kwana, da su Annabi yake shiga, da su Annabi yake fita, da su Annabi yake zama, da su Annabi yake tashi, da su Annabi yake zagayawa, da su, da su, da su, da su, da su. Waɗannan bayin Allah su ne waɗanda a dukkan duniya babu mai darajar su. Allah ka ƙara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja.
Amin.
Ku saurara ku je ku bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da manya-manyan darajoji har guda 10, wanda duk duniya tun tarihin Annabi Adam har kiyama ta tsaya babu al'ummar da ya baiwa wannan daraja sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka shaidin kada zagin sahabi, to balle masu zagin matan Annabi. Ku saurara ku ji, duk wanda ya zagi matar Annabi Aisha radiyallahu anha, duk wanda ya zage ta, ku ce masa uwarka ka zaga. Waye zaga? Kuna jin tsoron faɗa ne? Waye zaga? Uwar shi ya zaga. Inda yana da imani, idan shi arne ne ba matsala, amma matuƙar cewa mai imani ne shi kuma ya zagi Aisha, ya zagi uwar shi.
Na'am.
Kun san dalili na? Aisha matar Annabi ce ko ba matar Annabi bace? Matan Annabi iyayen mumine ne ko ba iyayen mumine ba ne? A'a, kar ku yi gaugawa, bari Qur'ani ya ansa mana. Annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam azwajuhu matansa ummahatuhum iyayen mumine ne. Kenan wane ne ya ce matan Annabi iyayen mumine ne?
Allah.
Allah. Sai ka zagi matar Annabi, kenan wa ya zaga? Uwar shi ya zaga in mumini ne shi, in arna ne ko ba matsala. Akwai wani matsiyaci wai shi Aisha ba uwar shi bace. Nace ba matsala, ba uwarka bace, daman kai mun san uwarka. Fa ummuhu
فأمه هاوية.
Wace ce, wace ce?
وما أدريك ما هي.
To karasa da shi.
نار
Hamiya. Yau daga sanda ya ce Aisha ba uwar shi bace, muka ce ba matsala, mun san uwar shi. Wace ce uwar shi? Sunan uwar shi Hawiya. Kai daga jin sunan akwai daɗi ko ba daɗi? Fa ummuhu Hawiya. Ka santa ko baka santa ba? Wa ma adraka ma hiya. Me ya sanar da kai wace ce Hawiya, matsiyaciyar uwa? Allah ya ce narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin zafi da za a sa dan adam ta babbaka shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Alaramma, darajar sahabbai ta farko shine su sahabban Annabi Allah da kansa ya buga stam akan imaninsu. Allah da kansa ya yarda su masu imani ne. Allah da kansa ya buga masu stamp.
Na'am.
Daraja ta kai daraja ko bata kai daraja ba? Kenan da kace sayyidina Abubakar kafiri ne, to kai ne zaka zama kafiri. Dan shi sayyidina Abubakar Allah ya yarda da mumini ne. In ka zagi Sayyidina Umar kace kafiri ne, kai ne kafiri. Saboda Sayyidina Umar Allah ya yarda cewa mumini ne.
Na'am.
Su sahabbai Allah da kansa ya buga stamp, ya ba da approval na imaninsu.
Allah.
Ya za ka gane wannan? Alaramma, tashi, tsallaka, dirka, fada cikin suratul Anfal. Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
To tsallaka suratu Ali Imran, wa iz gadawta min ahlika.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Aha.
والله سميع عليم.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da jijjifi zuwa filin Badar, kai ku ce Allahu akbar. Wai tare da su waye je? Ba ku an samu ba. Tare da su waye je? Da sahabbai ya je, su ne sojojin. Allah ya ce tubawwa'ul mu'minina, masu imanin nan kowa kana nuna masa inda zai tsaya Ya riƙe takobi, daga nan zai ai ɗauki ba daɗi da shi. Amma da Allah ya zo, maimakon ya ce kana nuna wa sahabbai inda za su tsaya, sai ya ce kana nuna wa masu imani inda za su tsaya. Kenan su wane ne masu imanin da aka ce tubawwi'ul mu'minina? Ba ku an samu ba. Sayyidina Abubakar yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Sayyidina Umar yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Sayyidina Aliyu yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Abdurrahman bin Auf yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Sa'ad bin Abi Waqqas yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Talha ibn Ubaidillah yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Manzon Allah yana nuna musu, sai Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina. Amma ku faɗa tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, Khomeini yana wurin?
La.
Ɗabarisi?
La.
Kulaini? Wali mai harsashi 37. O 38. Wali mai harsashi 38 yana nan? Amma adaran ma Allah ya ce kama akrajaka rabbuka min baitika.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya fidda kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min baitika, daga gidanka, bil haqqi, da gaskiya. Ka ɗebo sahabbai za a tafi fagen Badar. Allah ya ce wa inna fariqan minal mu'minina, lalle wani ɓangare na masu imani nan da ka taho da su, lakarihuna, ba sa so a je a yaƙi, sun fi so a tare ayari na Abu Sufyan. Da Allah, su wane da mu'minan nan da Allah ya ce Annabi ya taho tare da su? Sahabban wa? Allah ya kira su da mu'minai. Kenan kun yadda mu'minai ne ko ba ku yadda mu'minai ba ne? Duk wanda ya yadda mu'minai ne ya ce Allahu akbar. Daraja ta biyu da sahabbai su ya yadda da su. Yanzu ko gwamna ya yadda da kai a garin Bauchi nan, ba za ka tada kura ba? Ba za ka rinka dan muzure haka nan ba? Kana dan zara ido haka, kana dan su sahabbai Allah ya ce ya yarda da su. Wani zai ce a ina? Saurara, mu yan izala ba ma kwan mu sai da zakara. A Alqur'ani mai girma, ana ramma, Allah madaukin sarki ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
To ana ramma bannan je ka suratul Tauba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina tabau.
والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Allah ya yarda da su.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ba su ji ba.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ba su ji ba.
رضي الله عنهم ورضوا رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na nan ba su ji ba. To kai su aljanna.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها
Fiha abada. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minan nan. Ya Allah, su wane ne wayannan mu'minai? Ya Allah, yaushe ka yarda da su? Allah ya ce iz yubayi'unaka tahta shajara, yayin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin wannan bishiyar bai'atul Ridwan. Manzon Allah sahabbai ya ɗauko guda 1400 a wata ruwaya, a wata ruwaya sahabi 1500 za su je Makka su umra. Kafirai suka ce ba za su bar su shiga cikin garin Makka ba. Manzon Allah ya tura Usman dan Affan ya je ya gaya wa kafirai ba yaƙi ya kawo shi ba, ya zo ya umra ne. Kamin Usman dan Affan ya dawo, aka yada jita-jita cewa an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ce ai masa mubaya'a, sai ya ɗauko fansar Sayyidina Usman ya zauna, sahabbai suka yi layi suna miƙa hannu suna masa mubaya'a. Sahabin da aka yi mubaya'a da shi ya ce baya'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma izin alal maut. Ya ce ranar mun yi wa manzon Allah mubaya'a ne akan mutuwa, ko mu mutu. To a saurara, Allah ya ce ya yarda da su ko bai yarda da su ba? A waccan ayar Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗannan da suka riga kowa su ne na farko wajen karɓar addinin musulunci.
Da Allah su waye suka fara musulunta? Ba ku an samu ba. Su waye suka karɓi kalmar shahada a bakin manzon Allah? Su waye?
Sahabbai.
Minal muhajirin wal ansar. Daga muhajirun. Su wane ne muhajirun? Sahabbai ne suka hijira daga Makka. Wal ansar, da ansar. Su wane ne ansar? Su ne sahabban Madina da suka karɓi bakin muhajirun da suka zo. Wayannan sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, da waɗanda suka biyo bayan su, amma su waɗanda suka biyo bayan da sharadi bi ihsanin, sai sun biyo bayan da kyautatawa. Sahabbai ne kadai ba a sa wa sharadi ba, ba a ce minal muhajirin wal ansar bi ihsanin ba. Su sahabbai ba sharadi, Allah ya yarda da su. Amma mu da muka biyo baya, mu sai mun kyautata. Wallazina taba'uhum, sai aka sa sharadi, aka ce bi ihsanin. Sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kenan sahabbai yaddaddun Allah ne. In ji wa? In ji Allah madaukin sarki. A ina? A cikin Alkur'ani mai girma. Kai ku saurara ku ji. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya su yan aljanna ne.
Na'am.
Yan ina ne? Sahabbai gaba ɗaya su yan aljanna ne. Ya daga kuna kallo na? Malami Basiri ne faɗa?
A Allah ne ya faɗa.
Waye faɗa?
Allah.
Ana ramma je ka suratul Hadidi.
Na'am.
Wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillahi.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Aha aha.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Aha aha.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Amma duk ina Allah zai kai su?
وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah sai ya raba sahabbai kashi biyu. Akwai waɗanda suka yi imani kamin a fatahu Makka, suka ciyar da dukiyarsu, suka yi jihadi. Akwai waɗanda sai bayan fatahu Makka musulunci ya yi ƙarfi, sannan suka yi imani, suka ciyar da dukiya, suka yi jihadi. Allah ya ce waɗanda suka yi kamin fatahu Makka sun fi daraja a wajen Allah fiye da waɗanda suka yi bayan fatahu Makka. Amma da waɗanda suka yi kamin fatahu Makka da sahabban da suka yi bayan fatahu Makka, Allah ya ce wa kullan wa kullan wa kullan wa kullan wa kullan. Allah ya ce gaba ɗayansu wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawarin alhusna.
وعد الله
Da Allah bari tambaye ku, menene alhusna?
الجنة.
Wace ce alhusna? Lillazina ahsanu.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Sai Allah ya ce
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Aha.
أولئك أصحاب الجنة.
Aha.
هم فيها خالدون.
Fiha khalidun. Ashe husna ɗin nan ita ce aljanna, shi yasa aka ce ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Akwai mai wannan darajar kamar sahabi?
Babu.
Darajar sahabbai ta gaba, duk laifin da suka taɓa yi wa Allah, Allah ya yafe musu.
Na'am.
Malam Abdul Basir, taibuna al-awwaluna. Laqad taba Allahu ala nabi
التائبون. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والذين اتبعوه
wal muhajirin wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu.
والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم.
Yaushe? Then what happened?
ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم.
Alarama, alarama, alarama.
Na'am.
Je ka suratu Ali Imrana.
Na'am.
Ka san taurin kan tsiya ne da su, sai ka hada da aya ka.
Na'am.
Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Aha. Allah ya yafe musu ko bai yafe ba?
ولقد عفا الله عنهم.
Inna Allaha Kai ku ce Allahu akbar.
إن الله غفور حليم.
Na ce guda 10, na zo na huɗu, mai dakatarwa ya dakatar da ni. Ai ta wazi sai gari ya waye.
Matasa kun shirya? A yi ta caji hatta madala alfajar. Duk matashin da ya shirya shi Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Malam Abdul Basir, yawanci masu Allahu akbar nan goraye ne. Kaga wani goro can har ƙara tsawo yake. Allahu akbar. Wato ai ta wa'azi sai safe, to tashi za a yi ba za a yi ta wa'azi safe ba, amma ba yanzu za a tashi ba. Ba yanzu za a tashi ba, ba yanzu za a tashi ba. Kada ku manta shugaban majalisar malamai na ƙasa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ɗan Madina taɓani ka ji hadisi, yana nan a zaune. Sheikh babban daraktan da'awa, babban trustee, kura tun kina ƙarama sunan ke ya ɓaci wajen 'yan bid'a. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, Allahu Akbar, yana wurin a zaune. Shugaban ƙungiya na ƙasa Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau yana nan. Babban malamin nan masanin fiqh da tafsiri Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina yana nan. Doktoci kuma da masu digiri da masu digirgir da masu digir-digir da farfesoshi suna nan a zaune. Saboda haka wa'azi yau ba san sanda za a tashi ba. Kuma mai girma gwamna shi ma yana nan, kuma zai hawa kan mimbarin nan ya yi magana da ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka ba a tashi ba, kowa ya gyara zama ya zauna, wa'azi yanzu za a fara. Yau in Allah ya yarda wa'azi sai kaga wa'azi da idan kan baka taba ganin shi ba. In kana so har ka dan taba ka ce la ashe wa'azi haka kake. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi sai aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
nafasil mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ka kashe mu muna ƙaunar sahabbanka, Allah ka tada mu tare da sahabban manzanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni ina jin ko dai harsasai ne guda 38 ɗin nan ko ɓaraguzai ne, ina jin dai an hidda su ko ba su hita ba. Allah ya gafarta mana. Akwai wata muhimmiyar sanarwa da ya kamata kowa ya saurara ya ji. In ka ji ka sanar da wakilin jihar ku cewa kwamitin samina yana sanar da duk wanda ya halarci samina kuma ya yi registration cewa ya je can wajajen wajen motar wakin kwamiti, ba kuma kowa zai je ba, wakilin kowace jiha ya je ya anso masa certificate ɗinsa a can gurin ya zama shirye insha Allahu ta'ala. Kafin mu ci gaba da wa'azi, bari in ɗan tsaya a nan gurin in kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, shugaban haɗin kan ƙungiyoyi Balalau. Akwai bayanin da ya kamata mu ji daga bakin shugaba.
Alhamdulillah, wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah, wal fawzu wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah, wal bid'atu kulluha shar, wa man ittaba'a hawahu faqad adallahu Allah. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, adda al-amana wa balaga risala wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwana yan izala da sauran ahlus sunna da suka zo daga ko'ina, mai girma Gwamnan jihar Bauchi, His Excellency Distinguished Senator Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, wanda ke tare da mu ba shi kaɗai ba, da gwamnatinsa gaba ɗaya, hadda mai girma deputy governor da duk wanda yake da ruwa da tsaki a gwamnati. Mai girma gwamna ya taho tare da su zuwa wurin wannan taro mai albarka. Ina karanta mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka. Ina addu'a yadda muka taru tun daga kwanaki 2 ko 3 da suka wuce, ana gabatar da semina da taro da kuma tura maluma masu wa'azi na da'awa a wannan jiha ta Bauchi, jiha mai albarka. Kullum in mun shigo wannan jiha ba za mu gushe ba sai mun yi addu'a ta musamman ga shugabanmu na wannan ƙungiya na farko, marigayi Alhaji Musa Muhammad Mai Gandu. Allah ya gafarta mishi. Bauchi jiharsa ce, wanda duk lokacin da muka tashi za a yi taro nan Bauchi ake zuwa, ta zama kamar wani headquarter da wannan ƙungiya. Da haka ba za mu manta da garin Bauchi ba. Irin wannan kara da girmamawa da mutanen Bauchi ke yi wa wannan ƙungiya, babu abin da za mu ce sai mu yi addu'an Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman mai girma gwamna na wannan jiha ya yi duk abin da ya kamata a ce ya yi wurin kulawa da wannan ƙungiya a wannan jiha. Kun san inda muka yi taro ɗazu da kuma inda aka yi taron kwana 2 ko 3 da suka wuce. Wani katafaren gini wanda ke ɗaukan mutane da dama wurin taro na musamman, wanda duk ya san wannan wuri sama da shekara 10 ko ma an kusa 20 wurin da yake gini haka, wasu ba sani ba. Wanda ya gina wannan wuri shine Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, tun kafin ya zama gwamnan Bauchi, tun yana ministan Abuja. Kuma yanzu da aka yi taro an yi sabon shugabanci a wannan jiha, Profesa Zubairu Madaki shine sabon shugaban wannan ƙungiya. Bayan ɗan lokaci kankani daga zuwansa bai wuce wata 3 ba, aka yi taro cewa za a gina sakatariya na ƙungiya a jiha. Shi gwamnan jiha ya zo ya shugabanci abin, ya kuma ba da umarni ga Sanata Shehu Buba cewa a je a ƙarasa wannan gini. Kuma yau mun je mun buɗe wannan gini. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma shugaban jiha da sauran 'ya'yan ƙungiya sun nuna mana gudumawa da suka nema a wurinka, ko sisi baka rage ba, abinda suka rubuto kace abinda kuka nema gashi an baku. Saboda haka ya ku yan uwa, mai girma gwamna ya cancanci a yi mishi addu'a. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna, an tura malamai sama da 130 da wani abu sun je local government 20 da ke wannan jiha ta Bauchi. Aka raba maluma suka yi da'awa. Masallatan juma'a sama da masallaci 204 aka je aka yi da'awa. Maluma bibbiyu ko uku sun zaga ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi. An yi hudubobin juma'a, sannan tsakanin sallar magariba da lisha an yi wa mutane wa'azi a masallaci, sannan da safe a wurare da yawa an yi wa mata wa'azi. Wannan ya nuna Irin ƙoƙari da wannan ƙungiya take. Mai girma gwamna, mun zaɓi jihar Bauchi don mu zo mu yi taro na musamman wanda daga shi sai shiga watan azumin Ramadan. A nan a bana mun yi posting, an tura maluma sama da malamai 860 zuwa masallatai daban-daban a Najeriya, tare da alaramomi kuma masu kama da haka 860. In ka haɗa 860 malamai Alaramma 860 ya zama nawa? 1,600 ko da 700 da wani abu. Duk wayannan malamai za su je ne don su yi tafsirin Alkur'ani mai girma. Najeriya tana bukatan addu'a ta musamman. Halin da muke ciki muna bukatan addu'o'i, Allah ya zauna da ƙasarmu lafiya. Tattalin arzikinmu da ya karye ya yi kaca-kaca, Allah ka farfado mana da shi. Allah ka farfado mana da shi. Muna da bukatan a yi ta gaya wa mutane cewa za a shiga watan azumin Ramadan, wata mai albarka. A yi ta addu'o'i don nema wa ƙasan zaman lafiya. Malaman na masu tafsiri idan sun je sun zauna su karanto mana falala da daraja na wannan wata mai albarka da alkhairin da ke ciki, su ƙara nannaga da jaddada sanin tauhidi, sanin Allah subhanahu wata'ala, da kuma ƙara nuna wa mutane matsayin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa, kamar yadda yanzu babban sakatare Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe ya yi mana magana akan falala na sahabban manzon Allah. Ya ku masu zuwa tafsiri, ku ji tsoron Allah, ku ne wakilan wannan ƙungiya, ku yi abin da ya kamata, kuma ku yi kira zuwa ga haɗa kan al'umma musulmi. Muna fatan Allah shi ba mu zaman lafiya. Ya mai girma gwamna, muna fata da kai da sauran gwamnoni 'yan uwanka, har ma da shugaban ƙasa da kake iya ganinsa da sauran wayanda suke sama, a gaya musu wannan hali da ake ciki akwai bukatan a yi tunani na musamman don a sassauta wa al'umma musulmi. Za a shiga watan azumin Ramadan. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya, ku yi sauƙi, ku kawo sauƙi. Duk mutumin da ya zamanto merciful to the masses, the most merciful Allah subhanahu wataala will have mercy upon him. Duk mutumin da ya zama ya tausaya, ya yi sauƙi ga talakawa, to Allah mai rahama mai jin kai shi ma zai tausaya mishi. Ina fata za ku yi tunani duk abin da za ku iya yi don a samar da sauƙi ga al'umma. Al'umman nan suna ƙaunan ku suka zaɓe ku. Babu wanda zai zo an zaɓe shi ya yi shugabanci, sannan kuma a tunaninmu da zatonmu ba zai zo ya kawo al'umma tsanani ba. Saboda haka muna fatan duk hanyar da za ku samar da sauƙi, ku samar da sauƙi, sannan mu kuma mu taya su da addu'a. In jarabawa ne Allah yake mana saboda wani laifuffuka da muke yi, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Mu yi amfani da wannan dama mu yi ta istighfari. Qur'ani ma ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai yi alarama?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan ayi me kuma?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ya ku mutane, yawaita istighfari na sa Allah ya sassauta wa al'umma. Dalilin istighfari za a samu sauƙin tattalin arziki, za a samu ƙaruwan arziki, za a samu ruwan sama, za a samu 'ya'ya masu albarka. Allah ka ba mu ikon tuba.
آمين.
Sannan manzon Allah ya kasance mai yawan alkhairi a cikin watan azumin Ramadan da ma wajen Ramadan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Manzon Allah ya fi kowa kyauta. Babu ma irin lokacin da yake kyauta kamar yaushe cikin watan azumin Ramadan. Saboda haka kowa ya zama mai alheri da yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Mai girma gwamna, kafin mu kira ka, ka sa albarka, ka yi jawabi ga waɗannan ɗimbin al'umma daga ko'ina a Najeriya.
Wanda sai ka hau nan za ka gani, watakila saboda rashin isasshen haske da ka ga abin mamaki. Shi yasa mai girma gwamna ya ce ai da ya san haka za a yi, da wannan taron ba a nan za a yi ba, da an yi a stadium. Ya ce stadium na Bauchi naku ne shugaba, ba yadda za ku nema mu hana ku, kun cancanta, ku namu ne. Don haka nan gaba ba za mu sake yadda a yi taro a cikin kunci irin wannan ba. Ku je stadium a baje kolin Alkur'ani da sunna.
Allahu Akbar.
Ina zaune ke gaya mini, ya damu ƙwarai.
Na'am.
Mai girma gwamna, ka yi haƙuri, taro na gaba in Allah ya da a ina za a yi? A stadium.
Stadium.
Stadium na ina? Na Bauchi. Saboda haka muna fata Allah ya saka maka alkhairi.
Amin.
Ƙungiyar nan tana ba da gudumawa mai yawa wurin taimakawa zaman lafiya, wurin faɗakar da matasa kan shaye-shaye, wanda har yanzu an zo da wani sabon abin sha mai suna kurkura, kurkuran baki. Akwai 'yan kurkura a kurkura, shi ma yanzu mun gano cewa ƙwaya ne. Don haka mun sa ido a masallatai da wuraren 'yan agaji, ku sa ido duk inda aka ga wani na sayar da abin kurkura a masallacinmu, ku kamo shi, a haɗa shi da kwamitin masallaci, a haɗa shi da mutanen jami'an Brigadier General Buba Marwa, su yi maganin shi, ɗan ƙwaya ne.
Na'am.
Saboda wannan tarbiyya da muke bawa al'ummarmu, ya mai girma gwamna, zai baka sha'awa. Yau mun karrama wani ɗan agaji, ɗan agaji mai suna Salisu Abdulhadi Kankiya. Ɗan agaji ne. Kun san abin da ya yi?
La.
Ina so mai girma gwamna ya san irin aminci da irin ƙoƙari da irin tsayin daka da 'yan agajin Izala suke yi. Wannan ɗan agaji abin da ya tsinta, ya tsinci jakar wata mata, irin jaka irin na mata. Matan nan ta shiga wani hali, ta yadda jakanta, ta nema ta rasa, alhalin ta kama hanya ne 'yar kasuwa za ta je ina? Dubai. Abin da ke cikin wannan jaka dola ne na Amerika da euro da kuɗaɗe irin na ƙasar Kuwait da kuma sauran kuɗin ƙasashen waje. Ƙiyasin abin da yake cikin wannan jakan sama da naira miliyon 100 naira. Amma ɗan agajinmu saboda tsoron Allah, saboda tarbiyya da ya samu, da ya tsinci wannan jaka sai je wurin 'yan sanda ya ce, na tsinci jaka amma ba zan ba ku ba, jakan na gidana, amma ku sani in an zo an yi cigiya to akwai jakan a hannuna. Ya riƙa ba da sanarwa. Mahaifiyarsa ta ce ka ajiye wannan jakan sai mai ita ta zo, kuma duk yadda aka yi in mai ita ta bayyana ka ɗauka ka kai mata, kuma in ta ɗauki sisi ta baka kar ka karɓa, ka ce ka yi aikin nan saboda Allah. Kuma haka aka yi. Ya mai girma gwamna, aka yi cigiya, sai ga wannan mata ta bayyana. Tana bayyana ta faɗi kalan jakanta da adadin kuɗin da ke ciki. Ana buɗewa aka ƙirga aka samu hakan. Wannan mata aka miƙa mata, tana karɓa ta yi murna, ta ɗauki wani abu ta ce to amma zan tambaye ka tsakani da Allah, Allah ya sa dai kai ba ɗan izala ba ne. Allah ya sa wannan aiki da kai, Allah ya sa ba ɗan izala ba ne, saboda Allah ya sa min ƙin izala. Ya ce hajiya ba ma ɗan izala kawai ba, ɗan agajin izala ne. Sai ya cire ID card ya nuna mata, ta ce a sha a sha, yau hajiya za ta shiga izala ba tare da shiri ba. Magana da ake yanzu, hajiya ta ce ita ce na sahun gaba-gaba a izala, saboda ta miƙa kuɗi, ɗan agaji ya ce na yi don Allah. Ta yi ta yi ya karɓa, ya ce wallahi ba ni karɓan komai, na yi ne saboda Allah. Wannan ɗan agaji mun karrama shi, mun kira taro ɗazu, darakta na agaji ya kawo shi, ni da kaina na miƙa mishi wato takarda na girmamawa, wanda ƙarshe mu kuma a ƙungiya na ƙasa na ce abin da za mu yi maka tun da ka yi aikin nan saboda Allah, kujeran hajji na bana ya tabbata gare ka. Mun ba da kujeran hajji.
Na san ma saboda kishin gwamnan Bauchi yanzu ba mamaki yana hawa ya ce takwarana na ƙwace kujerar nima na bashi. Na san zai min haka, amma ba roƙo nake yi ba. Saboda haka yanzu kafin in taso sai wani ɗan izalan kuma ɗan agaji, honorable member a majalisa ta ƙasa, National Assembly, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu, sai kira ni ya ce, shugaba, na ga ƙwazon da wani ɗan agaji ya yi mana ya fi da mu kunya. Don Allah shugaba, ina son wannan ɗan agaji. Ina yake? To gashi nan. To daga award, ga award da aka bashi. Allah ya maka albarka. To bayan nan Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya bugo min waya, ya ce don Allah gobe zai turo da kuɗi naira miliyan 2 in ba wannan ɗan agaji, don a ƙara ƙarfafa shi ya je ya jari, ya yi sana'a, a gwada mishi in kai gaskiya, gaskiya zai riƙe ka. Saboda haka ya kai ɗan agaji, Allah ya maka albarka. Gashi kai ka yi saboda Allah, ka ƙi karɓan komai, gashi Allah na ta buɗa maka hanyoyi daban-daban. Allah ya sa albarka. Za ku yi koyi da shi ko ba za ku yi ba? To Allah ya ba mu ikon yin koyi, Allah shi ba mu ikon daurewa a yi aiki saboda Allah. Ɗan agaji, sauka ƙasa ka je ka gaisa da mai girma gwamna. Wataƙila bai taɓa gaisuwa da gwamna ba, yau zai hannu da gwamna saboda gaskiyansa. Ko? To saboda haka idan ka yi gaskiya, al'umma za su soka, za su yi abubuwan da ya kamata, su kuma kula, su yi abin da ya dace. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Da wa'annan 'yan kalmomi nake ƙara jan hankalinku cewa wata Ramadan na zuwa, kuma akwai tsare-tsaren da wannan ƙungiya ta yi na quiz competition. Ai na ji muryarsa. Akwai tsare-tsare na quiz competition da za a sake yi na wannan ƙungiya. A ban littafin ga daraktar nan na education, an tsara littafi na quiz, za mu raba shi a ƙasa, primary, junior da secondary school. Bayan an raba wa dukkan makarantunmu, in Allah yarda za a sa ranar da za a zo a yi wannan quiz na ƙasa baki ɗaya. Kuma ƙarin bayani a tuntuɓi ofishin director na education, na basic education, shine Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemu, mijin Amira. Allah ya sanya albarka. Wannan quiz ɗin da za a yi ba na Najeriya ba ne, na Afirka gaba ɗaya. Za mu kira ƙasashen Afirka gaba ɗaya, mu zo mu ga yadda Ahlus Sunna suke karatu, a haɗu a goga a yi competition na quiz, mu ga wace ƙasa ce za ta zamanto na ɗaya. Allah ya nuna mana, Allah ya kai mu lokacin. Da wannan nake kiran mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadiri Ƙauran Bauchi, ya hau ya sanya wa wannan taro.